Muna kira ga ita hukuma, musamman ta jihar Kano, domin ita mu abin da muka ɗauka, gwamnan jihar Kano, akwai wani lokaci can baya da ECOWAS ta fara magana cewa za a goge hukuncin wanda ya saka harshe ga manzon Allah. Gwamnanmu na Kano shine mutum na farko a cikin gwamnoni na Arewa da ya fito ya ce ba mu yadda ba, ba yadda za a taɓa Annabi Muhammadu mu zura ido mun shiru ban hukunci a kai ba. Wallahi mun ɗauka da gaske ne, sai yanzu ne muke ganin wasu al'amura. To amma duk da haka ba za mu sake, ba za mu fasa kwantar da kai muna kira da kyakkyawar manufa cewa tsaya a duba wannan al'amarin, domin wallahi ba yacce za a sarayar da hukuncin Annabi Muhammadu kuma a ga daidai, ba zai yi ba. Za a yi ta ganin ɓacin rai, babu shakka. To haka muna kira, tunda an abin da ya faru ɗin nan, ni kuma ni ina ta mamaki ba wallahi. Kai ka ce wai gwamnan nan ko kuma shi waɗanda suke gwamnatin nan kamar su za su yi hukunci, ba su za su yi ba. Me ake buƙata ne? A ɗauki bawan Allah nan da ya maganan nan aka kasa gane e ne ko a'a, a kai shi gurin mai tantancewa, shine alƙali. Shi kenan ba. Daga an je gurin alƙali ya ce eh, ya tantance, ya tabbatar sakin harshe ne, ya hukunci. Bai sakin harshe ba ne ba, ya hukunci. A'a, wannan bai kai sakin harshe ba, a'a, rashin ladabi ne, shi kenan ya hukunta rashin ladabi. Ba shi kenan ba. Ta yi ce kawai wannan a yi masa faɗa kai ya ƙara, shi kenan. Alƙali dai an je gurinsa an ƙare, magana ta wuce. Tamar Allah sai ta mamaki, me zai kawo wannan jinkirin? Me zai kawo wannan tsaye tsayawar? Idan an ce a yanzu al'amura sun cakuɗe, to ai yanzu ma suka fara cakuɗewa. Wallahi a lokacin da aka toye haƙƙin Annabi Muhammadu, lokacin suka fara cakuɗewa. Saboda ina kira da babban murya, lalle a kula da wannan abin da kyau. Sannan har ila yau, ɗaya ɓarya kuma ita ma muna kira gare ta, domin akwai wasu ɓangarorin abin mamaki, wato mun ga zamansu ko kuma da hotunansu tare da wasu baƙaƙen 'yan izala, wanda 'yan izalan nan mafa a cikin akwai mai cewa fa shi fa ya ma sa kuɗi a gaya masa a ina ne ma Allah ya ce a so Annabi Muhammadu. To muna gaya wa shi jagoran wa'yancan mutanen 'yan siyasa, mun yadda Kano taka ce, amma ka sani kan Kano ta zama taka dama Kano fa ta Annabi Muhammad ce, Kano ta Annabi Muhammad ce. Kuma wallahi inda zaka gane Kano ta Annabi Muhammad ce shine babu wani, ba ana jin a can garin akwai wani ya fito takara ba, a can garin wani ya fito takara, to a samu wani ya fito a Kano ya ce shi dan izala ne kuma yana neman ƙuri'a 'yan Kano, ya kallo. Kano ta Annabi Muhammad ce, billahi allazi la ilaha illa huwa. Saboda idan kana son zaman Kano, kana son ka mallaki Kano a hannunka, to ko za ka yi mu'amala da 'yan izala, to nemo 'yan izala masu sauƙin rai wanda baka taɓa jin bakin su akan Annabi Muhammad ba. Amma ba wanda wato ta tabar ta cara ko akan sha'anin suka a sha'anin manzon Allah, kuma a ce wai su za a gansu hotonka da su, kuma a ce wai kana neman ka sake nemo wasu su zo su tabbata a cikin garin Kano. Wannan abin zai ma wahala, wallahi zai wahala. Saboda haka muna jan kunne, Kano garin Annabi Muhammad ne. Kuma idan ana son zaman lafiya a Kano, wallahi a nemo haƙƙin Annabi Muhammad a tabbatar da shi, a tsayar da haƙƙin Annabi Muhammadu. Saboda haka wannan shine mu kiran mu. A babu shakka ba ma daga cikin wayanda za mu raina jagorori, amma a sani mu abin da muka sani, addinin mu ya koya mana abubuwa da yawa. Daga ciki akwai la da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, bare kuma ma'asiya mafi girma wadda har Ibnu Taymiyya yana faɗa a cikin As-Sarimul Maslul cewa sakin harshe ga Annabi ya fi kafirci girma. Domin shi kafirci idan ka musulunta ƙyale ka zai, wallal ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Amma idan mutum ya gaya wa Annabi Muhammad magana, wannan ba wata magana. Innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu la'anahum Allah fid dunya wal akhirah wa adalahum azaban muhina. In mutum ya gaya Annabi Muhammad magana, ya tashi daga aiki.